Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko sunana Shafi'u Ɗahiru Muhammad, wanda aka haife ni a nan 'Yan Kaba, Kwanar Dakata, layin Kura Muhammad, kusa da masallacin 'Yan Izala. Abin da ya burge ni ya ja hankali na kuma na fara wannan sana'ar, kasancewar da aikin hannu nake yi, sai kuma yanayin rayuwa yakan canja. Shi aikin hannu wani abu ne wanda akan yi da kai yau, gobe ba da kai za a yi ba. To shi yasa na dage nake son in shiga kasuwa. Shi yasa na shiga kasuwa kuma na duba na ga abun da ya fi tafiya shine kaman Islamic chemist da cosmetic yana tafiya. To daga bisani ma bayan wannan yana tafiya, sai na haɗa da POS a cikinsa. Eh to, aƙalla zan shekara 4 ina yin wannan sana'a zuwa yanzu, kuma muna ta yin ta sai abin da Ubangiji ya tsara a ciki. A'a, ni bani da ubangida. Ni tun da na taso a rayuwata ma ban taɓa yin oga ba. Kawai dai zan yi ƙoƙari ne, duk abin da nake nazari na ga abu ya kamata a yi yana samu, to zan shige shi. Domin bani da wanda yake bani sai Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Ban taɓa yin ubangida ba a rayuwa. Eh to, ƙalubalen da na samu a shago, a kayan shagon nan ban yi samu wani ƙalubale ba. Kasancewar abu ne wanda za a siya a siyar. Kuma lokacin wani abun nakan siyar da shi ba yanda ake siyarwa ba, zan iya mantawa saboda ban saba ba. Farashinsa kawai zan siyar ne, na manta ma kuɗinsa. To na ɗan yi asarori da dama akan wannan business ɗin. Da kuma harkar POS da muke yi, ita ma wani lokacin za ka yi mistake garin sa 20,000 ka sa zero ka sa 200, ko garin sa 2,000 ka ƙara zero ka sa 20,000. Duk hakan tana kasancewa. Nasara ta rayuwa da aka samu a harkar business, don lokacin da zan fara business ma, gidana na siyar na fara business 650,000. To aƙalla ba ƙasara ba na sayar da mashin ɗina ma, kuma har Allah ya taimaka yanzu na sayi wani mashin ɗin, na zo na gina wani gidan. Haka gashi an yi aure, ana ciyar da yara, ana ba kowa abin da Allah ya samu, ana ɗaukar nauyin wasu da dama ma a harkar nan. Alhamdulillah, ana samun nasara. Eh, yaran shagona mutum huɗu ne. Ina da wani yana POS, da wani ma yana POS, ina da wajen business ɗin caji, sannan kuma shi kansa wannan shagon da nake ciki akwai yaro shi ma guda biyu a ciki. Da farko idan mutum yana so ya fara wannan sana'o'in da muke yanzu, to da farko dole ne sai ya yi haƙurin jira saboda ya saba da haƙuri na kaɗan, kuma sannan dole zai ga rashin ciniki saboda ba a san yanayi ba. Amma a hankali idan yana yi, jama'a suka san yana yi kuma da sauƙi kuma da iya mu'amala da magana, to duk wanda ya zo zai daɗa dawowa ne. Amma ko ana zuwa in dai an zo sau ɗaya baka iya mu'amala da mutane ba, to za ka ga wani ba zai dawo ba gaskiya. Don ana iya samun wanda zai zo ya ma faɗa ko ya dinga fushi fushi, to kai ma in ka ce za ka yi fushin gobe ba zai dawo ba. Amma in yayi fushin ma ya ka saki fuskar ka kai kawai kuyi mu'amala ya tafi, to goben ma zai dawo. Kamar mutanen da suke nesa, daman wasu an saba da su. To mutum yakan iya siyan abu ya ce ka kai tasha a kai mai, ko kuma in ka sa status wani yana son abu, to zai gani zai ce yana so kuma zai zo ya siya. Shine. Eh, gaskiya ina ba mutane da dama, musamman wanda ma ya ce shi sana'a ƙarfi yake yi, to nakan ji takaicin shi sana'a ƙarfi lokaci ne. Ita kasuwa ita ce wadda za ka zo yau za ka samu, gobe ka samu, ko yau ka samu kuɗi kaɗan, gobe za ka samu da yawa, jibi ka samu da yawa, gata ka samu kaɗan. Ita dai kasuwa in dai da rai da lafiya ka shigo, to da yardar Allah za ka samu. Kuma a kasuwa ita ce matakin arziki, saboda aikin ƙarfi baya kai ga gaci, baya nuna, baya ba da wata nasara ma aikin hannu, sai dai ya baka ciwon jiki da wasu abubuwa da ba za a rasa ba. Eh to gaskiya duk wanda aka ce zai zauna ya jira Ya jira magana ta a ce wai gwamnati ce ta bashi wani abun yi, to gaskiya har ga Allah bai wa kansa ma adalci ba. Sakamakon ita gwamnati ko aiki take na tsaro da kiyaye lafiyar ku da asibitittuka da wasu hanyoyi, to ta yi maka ma ƙoƙari kyau ba, domin shi aiki wani abu ne wanda baka san lokacin da zai zo, kai kuma lokacin ka tafiya yake. Sakamakon za ka ga kana so ka yi aure, za ka haifi yaro, za ka sa shi a makaranta, ga ciyarwa, ga wasu abubuwa. To ya kamata dole wani duk wanda aka ce mai yau namiji ne mai jini a jika, ya yi hustling wajen neman na kansa, kuma ya yi hustling wajen gina kansa gobe, domin gobe ita ce mu. Wata rana za ka rasu ka bar 'ya'yanka, za ka mutu ka bar yaranka, wanda zai kula ma da su ma babu. Amma in ka dage kana roƙon Allah, Allah ya taimaka ma, ya samu albarka a kasuwa, to ko rasuwa kai za ka bar wa 'ya'yanka abin yi. Gaskiya ni a rayuwata idan abinci ne za a ban shi, kawai na fi son a ban tuwo in ci. Shine baya isa ta ko da yaushe, amma kamar shinkafa, wasu abubuwa sukan ishe ni su gundure ni ma. Fata na na alkhairi ga baki ɗaya ga duk jama'ar Najeriya ga baki ɗaya. Gaskiya game da abubuwa da suke ƙarato mu na rayuwa, to dole mutum ya san me zai yi, kuma ko ga gwamnati mutum ya san me ma zai zaɓa, ya san me zai yi, ya san 'yancin kansa, ya sa kishi a ransa. Shi.